Ana ainihin jawo wasu addu'o'i waɗanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kalmomi waɗanda suke kyawawa. Shi yasa ka ji ko mai risala ya ce la ba'asa bihi, babu laifi da yin wannan ruqa din. Wannan karatun da ke cikin risala shine yanzu aka zo ana tabbatarwa da ike da an karantar da mutane a bayanance ne, ba a ya aikata ba, shi yasa ba su fahimta ba. Amma da a ce malami ya karantar da kai yadda karatun yake a risala, bayani da mai risala ya akan cewa ruqa inda littafin Allah ne ko kuma bil kalami tayyib, ya ce la ba'asa bihi. Gashi nan cikin Bukhari, gashi nan cikin Ihya Sunna ta Dan Fodiyo. Da a ce ran da malam ya karantar da kai wannan, sai aka zo da wani mara lafiya a gaban ka, sai malam yayi a aikace, da yanzu aka zo ba za ka ce abin bokanci ba ne. To amma sai aka yi ta karatun su ba a tsayawa ana nuna mutane a aikace. Kuma kuna ko yan sakandare aka koya musu sciences, aka gaya musu gaba, sai a shigar da su lab ana nuna musu abubuwa a aikace. Kana technical drawing ko abin nan, sai a zo ana nuna maka gashi nan makarantun jami'o'i da polytechnics. Saboda bayan an yi maka bayani a bayanance, to kuma a aikace din ya fi ka fahimta fiye ma da a bayanance. To rashin aikatar da waɗannan abubuwan shi yasa aka zo yanzu mutane suka yi ta sakin baki suna munanan kalmomi akai, amma muna roƙon Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Amma kuskure ne daga jin abu kawai sai ka yanke hukunci, sai daga baya kuma ka zo kana mutsu mutsu. An fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. Sannan rashin bin waɗannan hanyoyin na Alƙur'ani shi ya buɗe kasuwar bokaye fa. Ka san za ka zo a dafa goshinka a karanta Alƙur'ani, larurar da kake fama da ita ka rabu da ita, Ƙur'ani aka karanta, menene zai kai ka wurin boka? Ko abin da zai kai ka wurin boka. Allah ya shiryar da mu. To shine ya ce fitar da aljani ta hanyar ainihin wato karatun Alqur'ani ɗin nan daga mutane waɗanda suke masu tsarkin zuciya da kyawawan halaye, ko kuma ainihin wato fitar da aljani ta hanyar ainihin mutane waɗanda ke da mummunan zuciya, bokaye da 'yan bori waɗanda suke bautawa aljanu ɗin. Wannan yana ainihin tabbatar da cewa ashe aljani gaskiya ne. 'Yan bori ɗin ma suna fitarwa, amma ya suke fitarwa? Ta hanyar tawassuli da aljanin, da lallashin shi, da girmama manyan shi, da yin sharaɗi. Shi yasa wannan matsala ta ruka, in ba ƙwarewa kai a cikin aƙida ba, kaka je ka faɗa, sai ka zo ka raba mara lafiya da larurar shi, kai kuma ka zama wani abu. Kana ruka sai aljani ya ce ba zai fita ba sai an yanka kaza, an yi kaza. Ayya, shikenan. Shi yasa ba daidai ba ne ka ji kawai ayoyin da ake karantawa a ƙasar, kai ma ka je kana yi. Daga haka baka sani ba, kuskure kaɗan sai ja maka, ko ka zo ka nakasa mara lafiya, ko kuma kai ka zo ka nakasa a imaninka. Rannan muna ruka a gaban wasu ɗin haka, mun tashi darasi akan wannan matsalar kenan, sai aka zo da mara lafiya, sai nace to su dawo su gani kuma a aikace. To an zo ana shi kenan, duk an gama, mun yarjejeniya aljanin zai fita. Sai na ce ta ina baka fita? Yace ta kafata. Sai na ce a'a, ban yadda ba. Sai ne suka ce to sai fita ta kafarta, sai kafar ta fara layi, sai kafar ta lalace. Yace zai fita ta ka, na ce a'a, ban yadda ba. Zai fita ta ƙirji, na ce a'a, ban yadda ba. Ta baki za ka fita. Yace to sai zo fita, duk za ku ji a ƙasar ɗin ga kakarin fita haka, tana buga kanta, tana buga jikinta, shi kenan ya fita. In baka kware a wannan harkar ba, aljani ya ce zai fita ta kashi kenan, ya fita ta kashi kenan, ya fita ta ka, yanzu an fita daga larura aljani, sai a koma psychiatric Kaduna kenan, kuma ya lalata kwakwalwarta, ko ya damejin kirjinta, ko kuma ya damejin kafarta, ko ya damejin wuyanta, ko makamancin haka. Saboda haka matsala ce tibbiya, matsala ce ta likitanci. Yadda ka san matsalar likitanci, ai ba kowane ɗan boko ne da ya karanta science ya cancanta ya zama likita ba ko? To haka wannan matsalar ba kowane Alaramma ne da ya iya karatun Alkur'ani zai ba, akwai wasu sharuɗa. Abin yana buƙatar ka je ka samu malamai na salaf waɗanda suka karatu a tsakanin Alkur'ani da sunna, babu bid'a, sai su zauna da kai sai su koya maka, amma ba a littafi ake koyan waɗannan matsalolin ba. Don ba haka ba akwai matsalolin da za su shigo maka, littafan da suka yi bayani sun yi bayani akan kaifiya yadda ake ne, amma akwai wasu haɗurra waɗanda za su shigo maka dangane da aƙidar ka kai kanka, in baka kware ba kuma sai kai ka raba shi da cutar jiki, kai kuma ka kamu da ta zuci. Allah ya kiyaye. To shine sai malam yake cewa Wa zalika ba'da takhwifihi wa tahdidihi min ar-raqi, ya ce aljanin yakan fita bayan tsoratarwa da kuma firgitawar da shi ainihin mai ruka din zai yi mishi. Akwai aljanin da yake sai ka firgita da sai ka doke shi, sai ka yi mishi kaza, sai kun yarjejeniya in ka dawo fa. Wani in ya azabtu a lokacin sai ka ji ya ce ka kashe ni, ya sha wuya kenan. Ka ce karatun Qur'anin da wuya ne, sai ka ce sai ce eh akwai wuya mana. Akwai wani aka ce to bari a dan ƙara, sai ce a'a tunda na tuba kuma in kai ai kai ma ka zama azalimi. To ya ce wallahi wannan yana tabbatar da aya da Allah madaukakin sarki yake cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Wannan yana tabbatar da gaskiya alqur'ani. Qur'ani ne za a karanta, babu wata laya, babu wani asiri, Qur'ani za a karanta kadai sai ka ji aljani yana ihu. Ashe alqur'ani ya wuce ainihin wasa. Allah ya shiryar da mu. Wa hadhihi almas'ala, sai malam ya ce wannan mas'ala kad yastaghribuha al-ba'd, me yiwa wasu su ganta bakon mas'ala ce, cewa ana iya magana da aljani, ana iya fitar da aljani, aw yunkirunaha, ya ce me yiwa ma wasu su musunta ce sam ƙarya ne ba su yadda ba. Ghaira anna al-waqi', ya ce to sai dai koda sun yi musu din, amma abin ya tabbata, asbataha, ya afku, ya tabbata abin bima la majala lishakk fihi, ya ce yadda yake babu yadda za a yi shakka bi halin min al ahwal, ko ta wannan hali babu yadda za a yi shakka wannan abu ko a ƙaryata shi. Wannan kenan. Na huɗu daga cikin alamomi da ke tabbatar da cewa aljani akwai shi, don har yanzu matsalar da muke tattaunawa kenan cewa lallai akwai wata halitta mai suna aljani. An tabbatar ta hanyar Alkur'ani da hadisai da kuma bayanai a hankalce wanda ido ya gani su ake yanzu. Sai ce zuhuru ba'dil jinni janni li ba'din nasi, wasu aljanin sukan bayyana ainihin ga wasu mutanen, wa mukhatabatihim iyyahu, da kuma magana da su da suke yi. Wa hadha aidan mutawatirun, ya ce wannan abu ma har wa yau mutawatirul akhbar, ya zo ta hanyoyi ga sunan birjit, bi haisu yu'addu inkaruhu gaba wa jahala. Abin ya zo birjit, akan ga aljani ta wata sura, akan ainihin yi magana da shi. Ya ce wannan abu ya zo ta hanyoyi da dama ta yadda yake musun wannan abu za a iya cewa wawanci ne ko kuma jahilci yake damunka, au mukabara, ko kuma girman kai ne, wa juhudan, da kuma ainihin wato neman jayayya. La yardahu mal aqalu li nafsihi, wanda shi kanshi hankali din da kanshi ba zai yarda da waɗannan abubuwan ba. A 1988 akwai wani yaro matashi ne haka, sun tafi za su tafi kogi wanka, sai suka ainihin ga wata gawa ta maciji, dukkaninsu sai suka wuce. Shi sai ya ce shi ba zai wuce ba sai ya ci more. Sai ya ɗauko dutse ya rinka kwankwatsa macijin ne, sai da ya kwankwatsa shi gaba ɗayan shi, sai ya tashi yana tafiya sai ga macijin ya biyo shi, sai ya ruga da gudu, sai ga macijin ya ɓata. Sai da ya je wankan shi a gida ya dawo, yana dawowa gida sai kawai sai ga wani ɗan tsoho ya zo ya ce wato ni ka dandaka ko? Sai ya ɓata. Sai yaro ya gudu gida. Yaro ne matashi haka. Ina iya tunawa a lokacin ya kawo mini ɗinki, tun yana ƙarami ni nake mishi ɗinki, ya kawo mini ɗinki a wannan lokaci. Sai ainihin nace mishi to ai yanzu ka girma, wannan yadin da ka kawo ba zai isa ba, sai dai ka kawo ainihin yadi 4. Ya kawo yadi 3.5. To ya tafi da yadin ne ya je kawo, kuma Allah bai nufa ba, shine wannan abu ya faru gare shi. To shine sai wannan yaro yana zaune sai sake ganin wannan mutum ya zo mishi a ƙofar ɗaki, sai ne ya bashi wasu adadi na kuɗi haka, na manta ba zan iya tuna ba, ₦1 ko a lokacin. Shikenan sai ainihin yaron ya ce bai da kuɗi, sai je wurin mahaifin shi. Sai mahaifin shi sai ainihin ce bai da kuɗi, ya ce amma ka ce mishi za ka je ka dawo. Ya je dawo. To da ya tafi ɗin shine ashe ya yi fushi, shine dawo da ya kashe yaron nan. To a ƙashin gaskiya na iya tuna tun wannan lokaci ina yin ruƙa, amma kusan babu wanda ya sani sai wanda ne wa, kuma sai in ja kunnen shi saboda ba zan iya hidimar mutane ba, ina makaranta lokaci. To wannan matsalar sai da ta faru tukuna ta ƙare, sannan na samu labari bayan yaron ya mutu.
Dan aka zo da yadda za a haɗu da wannan aljani sai a bashi haƙuri tunda ya zalunce shi. Anan sai a bashi haƙuri tunda zalunta shi aka yi. In kuma aka bashi haƙuri din kuma zai iya haƙura ya rabu da shi. Akwai wanda zaka ji ya ce ya taka shi, akwai da ta ce ta ga maciji ne ta kai kafar ta haka kafin ta ƙetare sai ta taka bindin, ta ce bata san ba maciji ba ne, ta ce shi yasa ta shige ta. Kenan tunda zalunta, in aka zalunce shi sai a bashi haƙuri, shi ma yana da haƙi, sai a ce to ya haƙuri shi kenan. To irin waɗannan bayyanar waɗannan abubuwa sun sha faruwa, saboda haka baka da yadda za ka yi kai musu wannan. Wani wanda yake zaune a Lagos da babbar sallah ɗin nan ya zo wurina muna hira haka, sai ga akwai ƙasar wanda nake shiryawa saboda marasa lafiya ɗin. In an yi mishi za a ce gashi ka je kana sauraron wannan ƙasar ne na karatun Alkur'ani. Sai ce in bashi wannan ƙasar, nace a mara lafiya ake ba, yace shi dai a bashi. Sai da kawo wannan ƙasar sai na bashi. Da ya je ya sa wannan ƙasar sai ji gaba ɗayan jikin shi ya canza, ya hau tsuma haka. Da ya kashe sai ji tsumar ta sake shi, amma kuma yana jin wani irin zazzaɓi. Ya kwanta bacci sai mafarki wani mutum ya zo ya ce mishi kada ka sake sa ƙasar ɗin nan. Da ya tashi sai ya sake sa ƙasar ɗin. Da ya sa ƙasar ɗin ya saurara, da asuba ya makare ya fita masallaci, kuma sai ainihin yana can masallaci shi kaɗai, sai a lokacin nan sai aljanin sai make shi. Bai san yana da wannan larurar ba sai a lokacin nan ya gama shure-shuren da zai a masallaci da sauran sai ya tashi, Allah ya sa ya sake shi. To da ya zo ya gaya mini shikenan, mun nemi shi ruka shikenan, sai aljanin ya yi magana. Ya ce tsaka ya zama yana yawo, ya ce shi mutumin, shi aljanin ibada ne, ba a ce mutumin ibadan ba, shi aljanin ibadan ne, a ibadan yake, yana yawo sai je Lagos, yana yawo sai ji karatun Qur'ani. Yace yana jin zafi amma sai ya daure saboda yana jin daɗin murya. Yace yaron Allah ya bashi murya. Yace sai rikida sai zama tsaka, sai zo ya tsaka, sai ya tsaya a ɗakin. Sai wannan ainihin yaro sai matar shi ta ce mishi kaga tsaka. Sai yaron yace ba na son yawan kashe kashen tsaka ɗin nan. Yace amma dai sai tashi sai ɗau wani abu sai doke ni. Yace doke ni, ya doke ni, ni kuma sai ban mutu ba. Sai je ɗauke ni ya goga wuya na, ya goga wuya na, yace ban mutu ba. Yace sai binne ni a nan. Yace yana shiga ban ɗaki sai na sake fito mai, sai sake ganin irin wannan tsakar da haka, amma ya gutsire mini bindi. Yace to wannan gutsire min bindin da ya shi yasa na sa mishi kaikayi a azzakarin shi, ita kuma matar duk na fesa mata kaikayi a jikinta. Yace sun ki gaya kowa abin yana ta cin su, yana ta cin su. Yace shine matar tana zaune lokacin, in ne mata ishara haka ne sai ta ce eh. Ta wannan lokacin aka yi da shi ya rabu da shi, yace shi yana son yaron saboda yaron yana da kula da addini. To ƙarshe dai shi Kirista ne, aka samu ya musulunta. Ya musulunta sunan shi Jatau a da, sai musulunta sai ya zama Bilal. A ƙashin gaskiya abin da ya sa mutane ba su samu wannan kasetin ba, wanda aka yi wa wannan roƙa ya roƙe ni cewa don Allah kada a sai da wannan kaset, amma ni ina nan da kofi a wurina, na taɓa zuwa kuma na sa wasu sun ji. Ba don haka ba da duk jama'a sun samu wannan kaset, amma muna da kaset yanzu kamar guda 10 waɗanda duk aka fifita akan irin waɗannan matsaloli. Ashahid anan shine wannan aljani gashi ya rikide ya zama tsaka, kuma an gan shi kuma ga abubuwan da suka faru. Sannan ya taɓa rikide mishi ya zo ya zama mishi kadangare ya firgita shi. Ya taɓa rikida ya zo ya zama mishi kyankyaso ya ciji kanshi ya firgita shi. Ya ce kuma da ya kwanta bacci sai je yana sai rinka jan shi wani rami. Ya ce sai yaron ya tashi ya ce ɗakin nan da aljanu, sai ya kwanta ya ji ana jan shi rami. Ya ce to ba wani aljani, ya ce shi kaɗai ne a ciki, duk sauran abubuwan kyankyasai ne na gaskiya, amma shi kaɗai ne aljani, ya ce shi yake ta mishi wannan tasawurin. Aka yarjejeniya da shi ya fita. A shahid dangane da kawo wannan kissa shine aljanu ɗin nan suka rikida su zama abubuwa, kuma ana ganin su su tasawuri kaza, su tasawuri kaza. Duk mutane sun san haka tana faruwa. Ashe musun cewa akwai aljani a hankalce ma ashe wani abu ne wanda yake ainihin wato kin gaskiya ne bayan ta bayyana. To ƙarshe a Shekul Jazairi a cikin wannan littafi nashi ya kawo cewa zunubai da laifuffuka da 'yan adam suke yi waɗanda wannan ma ainihin ya saba wa ɗabi'a da kuma shari'ar Allah wanda mutane suke yi, ya ce waɗannan abubuwa su ma suna tabbatar da cewa ashe akwai aljanu kuma akwai shaiɗanu masu ɓatar da mutane. Wannan bayani gashi a cikin wannan littafi mai suna Aqidatul Mu'min a cikin shafi na 58 zuwa 59. A Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazairi shi yayi shi, malamin da ya littafin Minhajul Muslim.
Yana nan da ran shi, ya karantar a Jami'atul Islamiyya, ya zauna a ainihin kismut tafsir, ya zama shine shugaba na wannan idara din. Sannan daga baya kuma yanzu ya zo ya zama babban malami a cikin masallacin Annabi, yana karantarwa. Alhazai da masu zuwa umara suna ganin shi in sun je yana yin wa'azi. Babu laifi in ka je zaka iya tambaye shi wata ran kuma ya maka bayani mushafahatan, baki da baki ya maka dan ka ƙara fahimta in Allah ya nufa. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. To bayan ainihin wannan matsala wadda ke tabbatar da cewa ainihin wato akwai aljanu ɗin a hankalce ma, to sai bayani akan cewa ba ka da yadda za ka yi ka iya ƙaryata abin da yake ya tabbata saboda ɗai baka san wannan abu ba, ko idanka bai gane maka ba, ko kunnanka bai gane maka ba. Rashin ganin abu ko rashin jin abu baya nuna babu wannan abu. Yanzu gashi muna magana nan a cikin speaker, amma mutumin da ke cikin Zariya yana jin mu? A nan Tudun Wada yanzu muke magana, mutumin da ke cikin Zariya baya jin mu. Mutumin da ke cikin Zariya baya jin mu, shikenan tunda kunnen shi baya ɗauko mishi wannan sautin sai ce ƙarya ne ba a gabatar da wannan muhabara yanzu a wurin. To haka rashin gani, idan ka ɗin yana da iyaka, kamar yadda idan ka yake da iyaka ɗin da za ka tsaya a fili komai tsawon wannan fili akwai wani abu in ya nisa gare ka ba za ka hange shi ba kuma yana nan. Rashin ganin wannan abu baya nuna ba shi a wurin. Sai a dawo kai kanka, wa fi anfusikum afala tubsirun, ina hankalinka yake? Akwai wanda zai nuna mana hankalin shi duk taron wurin nan? Ma'ana an baka ganin hankalinka yaya? Baka da hankali kenan? Ranka ina yake? Za ka iya ciro shi ka nuna mana? Ka san da yake a jikinka? Ka taɓa ganin shi? Wani ya taɓa ganin shi? Tunda babu wanda ya taɓa ganin shi, kai kuma baka san inda yake ba, wannan ya nuna baka da rai kenan. Yaya aka yi baka da rai kake musun wannan matsalar? Shi yasa rashin ganin abu ko rashin jin abu ko rashin sanin abu baya zama ainihin hujja ta wajen ainihin kora wannan abu. Mun gane wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. Wannan na daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato aibanta kafirai a cikin Alƙur'ani, ya ce bal kazzabu bima lam yuhitu bihi ilma bi ilmihi. Ma'ana kafirai sun ƙaryata abin da yake ilimin su bai kai gare shi ba. Dai saboda ilimin ka bai kai akan wannan matsala ba, ka ce babu aljani kuskure ne, ka ce aljani baya magana kuskure ne, ka ce ba za a iya magana da aljani ba wallahi kuskure ne. Abin da za ka ce, ka ce baka sani ba. Shi yasa Allah ya saka wasu malamai namu na garin nan da alkhairi, yadda ɗaliban suka zo suka kawo min labari lokacin da suka ji labarin wannan matsala, wasu sai suka ce su ba su sani ba, suka ce amma wannan abu a bincika in ya tabbata su suna farin ciki da shi, saboda suna faɗa da bid'a, suna ƙoƙarin tsaye da sunna. Wannan abu in ya tabbata hanyar kashe bokanci ta zo insha Allahu ta'ala. Don yana daga dalilan da ya sa shi Wahid Abdussalam Bali waɗannan tafai nashi As-Sarimul Battar da littafin Al-Wiqaya, ya ce yana karantar da mutane ne musu wa'azi zuwa wurin yan bori da bokaye babu kyau, amma sai su ce to wace hanya ya zo musu da ita? Yace akwai haɗari dangane da rubutu akan waɗannan matsaloli, saboda wani kuma sai karkata sai karkace. Yace amma ganin fa'idar kuma ta sa sai a tsaya a yi rubutu ɗin. Saboda haka mun tashi mun ce bokanci babu kyau, zuwa wurin boka babu kyau, bori babu kyau, zuwa wurin ɗan bori da ƴan tsubbu, duk waɗannan al'amura baki ɗaya ya saba wa shari'a. Shin mutumin da ya kamu da larura irin wannan, wacce hanya za a ainihin cire mishi wannan larura? Tabbas ya tabbata 100% gaskiya ne, babu kokonto babu shakka, aljani yakan shiga jikin mutum, aljani yakan make mutum. To yaya, wace hanya za a ba a cire wannan larura? Mun gane wannan da ya kyau ko? Makonni 2 da suka wuce an kawo wata mace daga garin Kabo, da aka zo aka yi mata mako 3, aka zo aka yi mata karatu din, babu abin da ya faru lokacin da ita yar wuyan baya tsayawa, ko yaushe yana langabewa, idanuwa duk gasu nan sun yi wani har haka, kafa duk gashi nan a shanye. Muka yi musu karatu ba abin da ya faru, na ba su ƙasar na ce aje ai mako guda ana saurari.
Sun saurari wannan ƙasar na tsawon mako guda, da aka zo muka farewa yar karama ce ta baya haka, babu abin da ya faru. Ana farewa uwar sai aka samu suka make ta, sai suka yi magana, aka samu aljanu guda uku tare da ita. Ta nan ne za ka fahimci tunan asiri na aljani, in kana tare da shi duk abubuwan da kake yana nan yana ganin ka. Mijinta dan uwanmu ne, dan izala Ahlus sunna, jazakallahu khairan. Yayi mata iyakar wa'azi akan duk waɗannan larurori take fama da su, kar ta je wurin ɗan bori ko boka, ta dogara ga Allah. In dai ya ji magani na ajika a sha ko a shafa sai ya mata. Amma boka ya hana ta zuwa, yi mata wa'azi. To ka san wani lokacin larura ta kama mutum bai san san da zai tafi wani wurin ba. To larura ita ta ci ta, sai ta lallaba ta tafi wurin wata boka. Sai ta je wannan boka, sai ashe ta koran mata wasu aljanu din daga cikin waɗannan, ina jin kamar guda biyar ko shida, kamar yadda suka faɗi daga ƙarshe. To su sai suka ce amma su masu taurin kai ne, amma yanzu tun da karatun Ƙur'ani ake za su batta. Amma bokar ta kasa ta kore su. Kaga a nan ma suka tona asirin wannan matan. Akwai wadda a yanzu an yi ta zo tana fama da larura, ta ce a'a, akwai wasu abubuwan da take ba ta son su tona asirinta. Mun ce mun yi alkawari ba za a ɗauka a ƙasar ba, ta ce a'a. Ma'ana ai dai zai zama ga mijinta a wurin kuma ba ta son mijin ya ji wasu abubuwa. Allah ya kiyaye, Allah ya shiryar da mu. To abin da nake bayyanawa can shine, sai waɗannan aljanu suka ce asalin abin da ya shigar da su shine uban wannan mara lafiya ya ɗibi hoda ya zuba musu lokacin da suka zama tururuwa. To shi yasa su kuma ainihin suka nakasa ta, suka ce suka nakasa Aisha, ita wannan ƴar yarinyar. Ni ba ma san sunanta ba, sai na tambaya wace ce Aisha, ce ga wannan yarinya. Me kuka yi mata? Sun riƙe kafa, sun lalata ido, sun abin nan, saki wuyanta baya tsayawa. Za ku sake ta? Suka ce eh. Duk da aka yi waɗannan abubuwa aka sallame suka fita suka rabu da ita da izinin Allah, sai ga yarinya wuya ya miƙe lafiya lau. Wal fadlu lillahi wahda. Allah ya shiryar da mu. To saboda haka rashin ainihin sanin abu baya zama hujja wajen inkarin wannan abu. Yanzu ƙarfe nawa ne? To ai sai a ci gaba kenan, sai inda ya fita. Bayani na ƙarshe a cikin wannan ainihin maudu'i kafin mu shiga matsala ta uku shine hukumu man ankara wujudal jinn, hukuncin wanda yake musun cewa akwai aljanu. Ma'ana mutumin da yake aljanu ɗin ƙarya ne babu su, ina matsayin shi a cikin shari'ar musulunci? Hakika abin da ya tabbata a cikin Alkur'ani da hadisai sahihai, baka da ainihin wata hanya wadda za ka yi musunta, sai dai in dama akwai nifaka ko zindiƙanci a cikin zuciyarka ko kuma neman jayayya da gaskiya. Tare da cewa muna jawo hankalin 'yan uwa musulmi akan cewa matsala dangane da cewa wane kafiri ne ko wane musulmi ne, matsala ce da take a hannun Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su kaɗai. Malamai suna bayyana hukuncin ne kawai. Shi yasa idan malamai za su bayyana cewa wane kafiri ne ko wane musulmi ne, sai su ainihin zama suna da dalili wanda yake da ainihin asali in ma cikin Alkur'ani ko kuma cikin wani hadisi ko hadisai sahihai. Amma saboda kana kin wani ko saboda baka son wani ko kana son ainihin wani a tallata shi a gari a lalata shi, ka ji tsoron Allah kaka kafirta shi da ainihin ra'ayinka. Sai in ya zama a shar'ance ya tabbata ya zama kafiri. To kuma ka sani da cewa mutumin da ya tabbata ba kafiri ba ne, in ka kafirta shi wannan kalma ba ta sauka banza, sai ta dawo kanka. Kamar yadda yake wane in ya tabbata kafiri ne, in ka kwana kana cewa wane musulmi ne, in ya tabbata shi kafiri ne a shar'ance, kirarinka da kake cewa shi musulmi ne wannan ba zai mai da shi ainihin ya zama musulmi ba, sai in ya dawo ya gyara halin shi. To sannan matsalar da ke damun mutane shine, so da dama mutum zai ɗauki wata aƙida ta kafirci, idan aka kafirta shi sai ka ji ko shi ko wani shi ya ce dan menene za a ce wani kafiri ne, yana yin sallah, Yana yin azumi, yana zakka, yana hajji, ga kalmar shahada yana faɗi. Wannan magana ce wadda ake yin ta ainihin a hankalce, hankalin da bai da saiti, amma hankali mai saiti yana rushe wannan. So da dama mutum yakan ainihin kasance ya yi alwala, ga laima a jikin shi sharɓan sharɓan, amma kuma nan take da zai zo ya yi tusa. A zahiri yana da alwala, amma a haƙiƙa a shar'ance fa ba shi da alwala. Wannan ai a hankalce ya ishe ka ka iya gane wannan. Shi yasa faɗar shi ga kalmar shahada, faɗar kalmar shahada abu ne wanda yake aiki na musulunci, amma akwai abin da zai iya rusa kalmar shahada ɗin. Wannan matsala ce a aqida, ba wai sai lallai ta hanyar da ka shiga musulunci ta nan zaka fita ba. Kakan shiga musulunci ne ta hanyar ka ainihin faɗi kalmar la ilaha illallah, ba wai sai lallai ran da ka zo ka ce la ilaha illallah ƙarya ba ne sannan ka zama kafiri. Zaka iya zuwa bakinka yana faɗar la ilaha illallah, dukkan rukunan musulunci kana faɗar su, kana tabbatar da su da baka, amma kuma ka yi wani aiki daga cikin wasu ayyuka kuma na musulunci, ta can wurin ka zama kafiri. Wancan kafircin ya rushe wannan faɗin kalmar shahada da waɗannan sauran ayyukan da kake yi. Saboda haka har an waye gari akwai waɗanda ba su san kwata-kwata su ji an ce ai mai kaza kafiri ne, mai yin kaza kafiri ne, sai a ce ana kafirta musulmi. A'a, abin da za a ce kai mai wa'azi ka tabbatar da cewa duk wanda zaka ce kafiri, ka kafirtar da shi ne a ƙarƙashin dokar Allah, ba a bisa son zuciyarka ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? In ya tabbata kafiri ɗin nan, to idan ba maslaha ce ta kama ba, ba kuma za ka rinka faɗi ba ne da nufin tonan shi, ai wane kafiri ne, ai wane kafiri ne. A'a, ba kuma ka nuna wane ka ce wane ɗin nan kai tsaye kai kafiri ba ne, sai dai mai yin kaza kafiri ne, ko wanda yake da aƙida kaza kafiri ne. Kai kuma da kake da wannan aƙidar, abin da addinin musulunci yake nema da kai, ka natsu ka fahimci kana yin wannan abu, eh, tunda ka ji an ce kafirci ne sai ka bari. Amma sai ka ce kai ba za ka bar wannan abu ba, to tunda ma an ce yin kaza din kafirci ne kai sannan za ka yi, ka zama kuma mai yin izgilanci da addinin Allah. Allah ya kiyaye. To dan haka matsala ta aljanu Qur'ani ya tabbatar da ita, hadisai sun tabbatar da ita, kuma a hankalce hankali lafiyayye ya tabbatar da ita. To dan haka ne al-Imam Ibn Hazm yake faɗi cewa faman ankara wujudal jinni aw ta'awwala fihim ta'wilan yukhrijuhum an zahirihim fa huwa kafirun mushrikun halalun ad-dam wal mal. Qala ta'ala afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni. Al-Imam Ibn Hazm a cikin littafin shi al-Fislu fil Milali wal Ahwa'i wan Nihal a cikin juz'i na 5 shafi na 12 yake cewa duk wanda ya musun cewa aljanu akwai su ko kuma yake kawo musu wani ta'awili, don akwai waɗanda suke cewa aljanu ɗin babu su sai su yi musun su gaba ɗaya. Akwai waɗanda kuma suna musun ainihin kasancewar aljanu ɗin su zama yadda aka san su. A'a, su sai ce wai aljanu wasu ɗabi'u ne waɗanda suke ainihin wato munana na jikin mutum, to abin da ake nufi da aljani kenan. Mala'iku kuma wasu ɗabi'u ne da wasu al'adu da halaye nagari wanda ke jikin mutum, su ake nufi da mala'iku. To duk wanda ya ɗauki ɗayan irin waɗannan hanyoyi, ko ya musu su ya ce ba su, ko ya musu wani ta'awili wanda zai fitar da su daga yadda suke, al-imam Ibn Hazm ya ce wannan mutum kafiri ne kuma mushriki ne, jinin shi da dukiyar shi sun halatta. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce yanzu nan ku ‘yan adam kwa ɗauki sheɗan da shi da zurriyar shi su zama ainihin masoyanku, ni kuma ku rabu da ni? Ibn Hazmin yake cewa saboda Allah Maɗaukakin sarki yana cewa yanzu nan kwa ɗauki sheɗan da shi da zurriyar shi su zama ainihin masoyanku, gani ni kuma Allah ni ne wanda nake ainihin masoyanku, amma sai ku ɗauki sheɗan da zuriyar shi sai su zama su ne masoyanku. Ashahid a nan ashe akwai shedan akwai zurriyar shi kuma aljanu. To wanda ya musun wannan abin da Allah ya tabbatar, to shine Ibnu Hazm yake cewa wannan mutum ya zama kafiri. Sai kuma al-Imam Ibn Hajar al-Haythami al-Faqih shi ko ya ce wa inkarul mu'tazilati li wujudihim fihi mukhalafatu lil kitabi was sunnati wal ijma' bal alzamu bihi kufran.
لأن فيه تكذيب النصوص القطعية بوجودهم. ومن ثم قال بعض المالكية: الصواب كفر من أنكر وجودهم لأنه جحد نص القرآن والسنن المتواتر والإجماع الضروري. الإمام ابن حزم، الإمام ابن حجر الهيثمي yake cewa Mu'tazila waɗanda suka yi musun cewa akwai aljanu, wannan musu nasu ya sa sun saba wa Alƙur'ani, kuma sun saba wa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, sa'annan sun saba wa ijma'i. Ya ce wannan aƙida ta su ta lazimta musu sun zama kafirai akan haka, saboda musu na kasancewar akwai aljanu ɗin nan, to akwai ƙaryatar da nassoshi waɗanda yanke suka zo suke tabbatar da cewa akwai aljanu ɗin. Ya ce to saboda haka ma aka samu wasu daga cikin malaman fiƙihu na Malikiya suka ce maganar da take daidai shine duk wanda ya musun cewa akwai aljanu, wannan mutum ainihin ya zama kafiri, domin musun cewa akwai aljanu ɗin to musu ne ga nassin Alƙur'ani da sunna wadda ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama mai yawa, sannan da kuma musun ijma'i wanda yake tabbatacce an riga an san shi a cikin addinin Musulunci. Sai ka duba littafin Alfatawal Hadisiyya na al-Imam Ibn Hajar al-Haythami, shafi na 123. Malami na biyu kenan dangane da bayani akan hukuncin wanda yake musu ko kuma suke musun aljanu. Wa qala al-ustad Muhammad Sa'id Ramadan al-Buti, akwai wani babban malami shi kuma mutumin ƙasar Masar wanda ke da suna Muhammad Sa'id Ramadan, bayan ya yi dogon bayani a cikin littafin shi Kubral Yaqiniyatil Kauniyya a cikin shafi na 299, sai ya ce: wa inna inkarahum aw shakka fi wujudihim yastalzimu riddata wal khuruj anil islam. Yace musun cewa akwai aljanu ko kuma shakka game da cewa akwai su, wannan yana lazimta wanda ya ɗauki irin wannan aƙida ya yi ridda kuma ya fita daga cikin addinin Musulunci. Wannan shine a taƙaice abin da ainihin waɗannan malamai suka faɗi dangane da hukuncin mutumin da yake musun cewa akwai aljanu ko kuma yake ƙaryata su ko kuma yake ainihin shakka dangane da al'amarinsu. Wa qala al-mufassir al-Alusi: wa nafyu dhalika ay al-jinn kufrun sarihun kama la yakhfa. Al-Alusi a cikin tafsirin shi mai suna Ruhul Ma'ani, cikin mujalladi na 20, juz'i na 29, shafi na 82, ya ce tun kuɗe cewa akwai aljanu ko kuma ƙaryata su, ma'ana ƙaryata kasancewarsu, ya ce wannan kafirci ne wanda yake ƙarara, wanda al'amarin ba a ɓoye yake ba. Saboda haka sai mutane su yi a hankali. Abin da yake a ɓoye nassi ne zai tabbatar mana da shi. In baka san nassin ba, ba kamata ya kai musu a kan shi ba, sai ka je ka binciki yaya nassin yake, me bayani a kai. In ka kasa fahimtar waɗannan nasoshi kafin ka yi hukunci, sai ka yi abin da manyan malaman hadisi sukan yi. Malamin hadisi in al'amura suka rikice mishi sai ya tawaqquf, sai ya dakata, bai karkata ga nan ba, bai karkata ga nan ba, saboda yana ganin ga kaza ga kuma kaza, ga kaza ga kaza, to sai ya dakata, yana nan yana bincike, yana roƙon Allah, Allah ya mai buɗi wajen fahimtar waɗannan ainihin al'amura. To ina ganin alamar gashi mun ci ainihin fakara ta biyu ta cikin muhadarar mu zuwa ta uku, ina ga alama kamar mutane sun fara gajiya ko?
Lokacin sallah ne.
To lokacin sallah za a yi ko kuwa? Eh, da sauran lokaci? To ya kamata sai kowa ya samu wuri sai ya zauna ya natsu. Eh. Eh. Jin bayani akan wasu ɗabi'u na aljanu.
Nasoshi sun gabata waɗanda su kansu sun isar maka ko sun ishe ka ka fahimci cewa aljanu ɗin nan suna da wasu ɗabi'u waɗanda suke da tarayya da mutane a kansu. Matsala ta farko da za mu tattauna a kai shine, shin wai aljanu suna cin abinci kuma suna shan abin sha? Wasu malamai suka ce eh, aljanu suna cin abinci suna kuma shan abin sha. Wasu malamai suka ce kwata-kwata aljanu ba sa cin komai, ba sa shan komai. Wasu kuma malamai suka ce aljanu sun kasu kashi biyu, akwai aljanun da suke cin abinci suke sha, akwai kuma aljanun da su kuma ba sa ci ba sa sha. Ya kamata fa ku natsu da Allah. Gaskiya wurin babu natsuwa. Cewa shedan ainihin yana ci kuma yana sha. Saboda haka ne ma har ya umarce mu da mu saba wa ainihin shedan wajen irin yadda yake tashi ciyayyar ko kuma yadda yake shan nashi abubuwan sha ɗin. Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam, da kun sassauke abubuwan nan sai da muka ce ku je ku sa a speaker. Far Allah ya ƙara mishi yarda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Idza akala ahadukum falyakul bi yaminihi wa idza shariba falyashrab bi yaminihi fa inna ash-shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashribu bi shimalihi." Akhrajahu Muslim. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗaya daga cikin ku musulmi zai ci abinci, to ya sanya hannun shi na dama, idan zai sha wani abu ya sa hannun shi na dama, saboda shedan yakan ci da hannun shi na hagu kuma yakan sha da hannun shi na hagu. Wannan hadisi Imamu Muslim ya ruwaito shi, wanda karar wannan hadisi yana nuna mana ashe shedan yana cin abinci kuma yana shan abin sha, har ma ga ainihin bayani akan hannun da yake ci shine hannun hagu. Hadisi har wa yau ya zo a cikin al-Musnad na Imamu Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man akala bi shimalihi akala ma'ahu shaitan wa man shariba bi shimalihi shariba ma'ahu shaitan. Ma'aiki ya ce wanda ya sa hannun hagu ya ci abinci, shaitan ainihin zai ci wannan abinci tare da shi, kuma wanda ya sa hannun hagu ya sha wani abin sha, shaitan zai ainihin sha wannan abin sha tare da shi. Akwai aljannar da aka zo ana hira da ita sai take cewa duk sanda wannan mara lafiyan ta zo cin abinci idan ba ta bismillah ba, sai ainihin su ci abincin tare. Idan wannan yin mata ta tuno sai ta ce bismillahi awwaluhu wa akhiruhu, ta ce ita aljannar sai ta amayar da abincin da ta ci. Kaga waɗannan abubuwan abin da ake buƙata da kai shine imani da gaibu. In ba haka ba ya za a yi amai a cikinka kuma baka sani ba. Amma tun da kwakwalwarka a musulunce ta iya ɗora maka ka yadda da cewa eh, aljanin zai iya zama a jikinka, to ashe abu ne mai sauƙi kuma zai iya yin komai a jikinka. Wannan dai yana nuna mana falaloli na waɗannan ainihin zikirori waɗanda kullum ake kwaɗaitar da mutane a kansu. Duk sanda ta zo cin abinci in ta yi bismillah to aljanar ba za ta ci abinci ba. Amma duk sanda ta manta ba ta yi bismillah ba in ta ci abincin har ta gama shikenan ita ma aljanar ta ci abincin. Ma'ana sai a waye gari abincin ba albarka kenan ga wannan matar. Amma in tana cikin cin abincin te wannan basmala kamar yadda Annabi ya sunnanta cewa an ka manta ga yadda za ka yi, ta ce in te kuma sai ita aljanna sai ta amayar da nata abincin da ta ci. Har wa yau hadisi sahihi ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya shiga gidan shi ya ambaci sunan Allah wajen shiga gidan nashi, sannan ya zo cin abincin shi ya ambaci sunan Allah, sannan ya zo kwanciya da iyalin shi ya ainihin yi addu'a wadda za mu zo mu bayyana, sai ainihin shaiɗanin da ya biyo shi sai ya koma ya ce yau bai da abinci bai da wurin kwana, saboda haka sai haƙura sai ya juya. Idan mutum ya zo shiga gidan shi bai faɗi sunan Allah ba, sai ainihin wannan shaidani sai ya shigo tare da shi. Idan ya zo cin abinci bai ambaci sunan Allah ba, wannan shaidani ya samu abincin da zai ci.
Idan ya zo wurin kwance shi bai ambaci sunan Allah ba, sai shaidanin ya ce shikenan yau ya samu abinci kuma ya samu wurin kwana. Amma idan duk mutum ya waɗannan abubuwa gaba ɗaya babu ambatan sunan Allah, to shikenan shaidan ya samu abinci kuma ya samu wurin kwana. Babu yadda za a yi shaidan ya kwana da kai bai in gizo maka wani mafarki mai ban tsoro ba, ko kuma wani firgici ko wani abu makamancin haka. Don akwai wadda ya faru ɗin haka, ta bayyana cewa dare yana yi kawai sai ta zo ta sa mata wani irin mafarki mai ban tsoro, ta taso da gudu ta zo ta karo da ƙofa. Babu irin muguntar da ba sa yi, Allah ya kiyaye. To menene abinci da kuma abin sha na su aljanu din, tunda ya tabbata suna cin abinci? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsuguna, sai ya ce wa Abu Huraira ya je ya samu mishi duwatsu wanda zai tsarki da su. Abu Huraira ya je ya samo ainihin duwatsu guda biyu, na ukun kuwa sai ya samo kashin jaki ko na alfadari sai ya kawo mishi. Sai Annabi ya jefar da wannan ainihin kashin jaki ya ce je ya nemo mishi dutse na uku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ainihin sun samu zama, sai Abu Huraira yake tambayar shi, wane dalili ne malam da ka je wurin tape recorder ne tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama akan menene sirrin da yasa ya ainihin kika kashi da ainihin wannan kashi na jaki ko na alfadari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kashin jaki ko kuma na alfadari ko kuma kashi, ya ce mala'iku sun tambaye ni guziri ko kuma abincin da za su rinka ci, na roƙa musu Allah, Allah ya sa wannan ainihin ya zama abincinsu aljanu. Na roƙa musu Allah, Allah ya sa wannan ainihin kashi ya zama abincinsu, wannan kashi na dabbobi kuma ya zama ainihin wato abincin dabbobinsu. Saboda haka ashe aljanu su ma suna ainihin cin abinci kamar yadda muke ci, kuma yana daga cikin ainihin abincinsu shine ainihin kashi. To shi yasa shari'ar musulunci ta hana ka ɗauki kashi ka katsa kashi da shi, ko kuma ka ɗauki ainihin kashin jaki ko kuma makamantan haka ka katsa kashi da shi. Ko dai ya zama dan kasancewar kashin jaki ɗin da na alfadari ɗin saboda kasancewar shi najasa ne, ko kuma saboda kasancewar shi ainihin abincin dabbobinsu ne. Saboda haka ya tabbata suna cin abinci, kuma ga kaɗan daga abincin da suke ci. Kuma kamar yanzu da ake ta hirarraki da su, waɗannan abubuwan suna bayyana mana irin abubuwan da suke ci. Zaka ji wani ya ainihin bayyana cewa ga irin abinci kaza, ga irin abinci kaza, ga irin abinci kaza. Wancan kuma asari da muka kawo ɗazu wanda Ibnu Kafir ya kawo cikin tafsirin shi, wanda ainihin A'amash yake tambaya shi, ya ce ainihin shinkafa ita ce abincin da suka fi so. To ta iya ainihin yiwuwa wani jinsi ne nasu suka fi son haka ko kuma dukkaninsu, wallahu a'lam. Amma abin da ake so ka sani, kamar yadda kai mutum musulmi aka hana ka cin abin da ba a yanka shi da sunan Allah ba, su ma haka musulman su an hana su cin abin da ainihin ba a yanka da sunan Allah ba. Daga nan ne wasu malamai suka yi istinbati, suka fitar da hukuncin cewa ashe mushe ɗin nan da aka haramta wa musulmi su ci saboda ainihin rashin yanka da sunan Allah, to yakan kasance abincin kafirai daga cikin su aljanu din. Amma aljani musulmi kamar kai ne, sai abin da aka yanka da sunan Allah kuma wanda ya halatta ya ci shi yake ci. To amma dangane da abin da suke shafa, al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya ƙara mishi rahama, ya ainihin yi istinbatin hukunci dangane da cewa aljanu sukan sha giya, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa giya ɗin nan da caca ayyuka ne daga cikin ayyukan shaiɗan. Ma'ana shaiɗan ya umarci mutane su ainihin giya dan su su sha kuma dan ya sha. Haka Ibn al-Qayyim ya istinbatin wannan hukunci a ƙarƙashin wannan aya, ya ce za a iya fitar da hukuncin cewa ashe shaidanu da aljanu sukan ainihin sha giya, kafiransu da fasikan cikinsu, waɗanda ainihin wato dama su suka ingiza masu yin giya ɗin da kuma masu shanta. To wannan ya taɓa tabbata irin haka, akwai wata mata da ke fama da irin waɗannan cututtuka, duk sanda suka zo suka make ta sai ta cewa a bata giya za ta sha, a bata giya za ta sha, a bata giya za ta sha. Don a lokacin nan aljanar da ke tare da ita take magana.
Da aka zo da ita ainihin aka yi mata karatu, aljanun suka fara magana. Ita wannan aljana ta ce ita kafira ce kuma tana shan giya. Ta ce kuma ta ne wata boka aiki wadda wannan boka tana ainihin ba ta giya ne ita kuma. To kaga duk irin waɗannan alamomi ne waɗanda suke bayyana irin abubuwan da su aljanu ɗin suke ci da kuma irin abubuwan da su aljanu ɗin suke sha. Sai mas'ala ta gaba, shin su aljanu ɗin maza ne da mata ko kuwa mazaje ne zaryan ko kuwa mataye ne zaryan? Malam, lokacin sallah ya zo? Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa idan zaka shiga ban ɗaki sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi, ma'ana ya Allah ka tsare ni daga shedanu mazajen su da matayensu. Wannan ita ce fassara kaɗai ta al-khubuth wal khaba'is, amma ba kazanta da kazantoci ba kamar yadda ake fassarawa a da, wannan kuskure ne. Al-khubuth shedanu maza, al-khaba'is shedanu mataye. To wannan hadisin yana nuna mana cewa ashe su shedanu din ko kuma su aljanu din sun kasu kasancewar su ainihin mazaje da kuma ainihin matayensu. To shi yasa har aka yi wani babban malami tambaya cikin malamai na ainihin tabi'ai cewa shin ko shedan yana da mata, sai istinbatin hukunci daga ayar da ke cewa afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya, yaya za ku ɗauke shi ko kuma ku ɗauke shi shi da zurriyar shi su zama masoya, cewa tunda har ya samu zurriya to yana da mata kenan. Amma kar kai mamaki, malamai suna da ilimi da zurfin tunani, wani zai iya tunkuɗe ainihin wannan maganar in ya so, zai iya cewa ai Allah Maɗaukakin sarki zai iya ainihin sama mishi zurriya ko da ainihin ba shi da mata, tunda an haifi ɗan da bai da uwa bai da uba, shine halitta Annabi Adam, an halicce shi afwan, ga kuma an haifi ɗa wanda bai da uba kuma yana da ainihin uwa, shine Annabi Isa, kamar yadda ainihin aka samu Hawwa'u ita kuma daga jikin namiji ba tare da kuma mace ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Ya kamata fa ku samu natsuwa jama'a. Shine shin idan shedanu ko aljanu sun kasance mazaje da mataye, shin ko suna yin aure kuma suna hayayyafa? To a haƙiƙanin gaskiya aljanu suna yin aure kuma suna hayayyafa. To wannan matsala akwai wani ɗan reshe zo za a tattauna wannan matsala insha Allah da izinin Allah. Amma matsalar shine nan, shin a tsakaninsu sukan yi auratayya? Eh, a ƙashin gaskiya suna yin ainihin auratayya. Dalili akan wannan shine waccan ainihin aya wadda take magana dangane da cewa shi ainihin shedan din yana da zurriya. Sai wasu malamai suka fitar da hukunci akan cewa ya samu wannan zurriya ne ta hanyar aure da yayi. Wasu kuma suka fitar da dalili akan cewa shedan ko aljanu suna da mataye kasancewar inda Allah yake cewa lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Matayen aljanna wani mutum bai taɓa ainihin saduwa da su ba ko kuma ainihin aljani. Ma'ana ashe aljani yana iya saduwa da matar gidan aljanna kenan. Ashe ba zai zama abu mai ban mamaki ba ko kuma mai nisa wanda ƙwaƙwalwa za ta kasa ɗauka in an ce a nan duniya sukan ainihin yi auratayya. Wannan matsala dukkaninta malamai sun fitar da ita ne ta hanyar ijtihadi, wallahu a'lamu bis-sawab. Amma sahihiyar magana da malamai suka rinjaye akan ta shine ainihin aljanu din sukan yi ainihin auratayya a tsakanin su kuma suna haihuwa, suna da zuriya, suna yaɗuwa. Wannan bayani ya zo a cikin littafin Akamul Marjan fi Ahkamil Jan a cikin shafi na 34. Sai kuma bayani akan inda aljanu suke zaune da kuma lokuta waɗanda aljanu ɗin suka fi kai kawo da kuma guraren da ainihin suka fi zama. To aljanu suna zaune ne a wannan doron duniya inda mu mutane muke zaune muna rayuwa. Saboda lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya turo Iblis ya kuma sauko da ainihin Adam da Hawwa'u daga aljanna, ya turo su ne nan duniya cewa ainihin su zo su zauna, waɗannan na ƙiyayya da sashi, waɗannan sashi na ƙiyayya da sashi. Ya turo su ne zuwa wannan ainihin sarari na duniya. Wannan yake nuna cewa ainihin aljanu ɗin nan suna rayuwa a wannan duniya tamu ne. Sa'an nan daga cikin wuraren da ainihin aljanu suka fi zama, aljanu sun fi zama a wuraren da suke da ƙazanta, musamman kafirai da fasikai da azzaluman cikinsu, kamar bola da banɗaki da makabartu da wurare makamantan haka. Waɗannan a taƙaice su ne kaɗan cikin wuraren da ainihin su aljanu ɗin suka fi zama.
To bari mu karasa a yi sallah, bari mu abin nan. Dan yi haƙuri kaɗan a karasa zauna. Lokutan da ainihin su aljanu ɗin da shaidanu suka fi kai kawo su ne lokutan da dare ya fara ainihin shiga, lokacin da almuru duhu ya fara yi. A saboda haka ne ma aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da cewa idan almuru ta a kama yara ƙanana a killace su wuri ɗaya suna ba'a, don a lokacin nan waɗannan ainihin shaidanu suna karakamna, suna ainihin kai kawo, za su iya make yaro. Saboda haka almuru yana yi, ‘yan yara ƙanana na baya sai a ɗauke su a sa su a baya a goya su, waɗanda za a zaunar da su sai a zaunar da su, amma ba daidai ba ne a ba su suna kai da komowa ko a cikin gida ko kuma a wajen gida. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa kasuwa wani dandali ne daga cikin dandali na ainihin shaidan. Shi yasa yau wani sahabi nashi wasiya akan cewa in za ka iya ka zama kai ne na ƙarshen shiga kasuwa, kuma ka zama kai ne na ainihin farkon fita daga ita. Ya ce saboda ainihin ita shaidan, ita ainihin kasuwa a nan ne ainihin shaidan yake kafa tutar shi, kuma a nan ne dandalin shi yake. Shi yasa za ka ga da zage-zage da faɗace-faɗace da tashin hankali da rashin jituwa yana da yawa a kasuwa. To in za ka iya ka zama kai ne na ƙarshen shiga kasuwa, kai ne na farkon shiga, sai ka yi haka. Kuma duk sanda zaka shiga kasuwa akwai zikiri da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar, sai kai ƙoƙarin ka iya wannan zikiri din saboda ka samu ainihin Allah ya taimake ka wajen ainihin tsira daga wasu makirci na waɗannan shaidanu da suka taru a kasuwa. Al-Imam Ibn Sunni ya ruwaito hadisi hasan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka zo kasuwa ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Annabi ya ce za a rubuta maka lada dubu sau dubu, ma'ana miliyan 1 kenan. To shi yasa aka samu sahabbai saboda kwaɗayin wannan falala da lada da suke yi, ranar da ma ba zai je kasuwa ba sai ta sai hau abin hawan shi je kasuwa ya shiga ya fito dan ya wannan addu'a ya samo ladan ya dawo. Faradiyallahu ta'ala anhu. To wannan ainihin a taƙaice kenan. Sannan aljanu sukan zauna tsakanin rana da inuwa, rabin jikinsu yana rana, rabi yana inuwa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ka zauna wani ɓangaren jikinka yana rana, wani ɓangare kuma yana inuwa, kuma wannan yakan ainihin sababar da zazzaɓi ko kuma jante. Sa'annan zikirori sukan ainihin kori su aljanu ɗin kamar karatun Alkur'ani da kiran sallah da makamantansu. To shaidanu da azzaliman cikin su, to ainihin waɗannan abubuwa sukan kore su, musamman ainihin karatun Ayatul Kursi. To ina ganin abin da ya fi shine sai a tsaya a nan saboda sallah da za a yi. Ana ga in an yi sallah za a da a ci gaba ne ko kuwa?
Mala ya ce a ci gaba.
Eh?
Ce a ci gaba. In ya kai da kwata sai ya yi ainihin kiran sallah har zuwa da rabi. Ainihin sai a ci gaba, a ci gaba.
To shi kenan insha Allah. To sannan sai bayani dangane da yaya ne? Ina ga a kwana nan. In Allah ya kai mu wani lokacin sai a sa rana sai a abin nan. To tambayoyi fa, ya kamata kowa ya zauna inda yake, kowa ya zauna inda yake. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Lahadi 6 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi shekara 1417, wanda ya daidai da 20. Za mu ci gaba da muhadara ko kuma lacca ko wa'azi abin da Wannan jami'a ta Ahmadu Bello, Allah ya gafarta. Dangane da al'amari da mu'amala magana da shi sauran abubuwan da suka shafi rayuwar. A rana ya ce wato makon da ya gabata mun yi bayani dangane da tushen ainihin aljanu da ne ne. Mun yi bayani a wancan mako game da asalin su da kuma abin da aka halicce su. Muka bayani da cewa asalin ne daga harshen kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana a cikin Alƙur'ani, sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana a cikin hadisin shi. Muka bayani dangane da nau'uka na aljanu cewa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana cewa yawo, akwai kuma waɗanda suke su kuma suna aiki macizai da karnuka Allah ya halicce su. Akwai waɗanda yake su kuma suna ainihin wato zama iska su yi yawo, sannan kuma suna ainihin sauka ƙasa kuma su rayu. Sannan muka yi bayani dangane da bambanci a tsakanin shaiɗan da kuma aljani. Muka yi bayani akan asalin shi kanshi shaiɗan ɗin da kuma bayani akan cewa shin ko shi ne asalin aljanu ko kuwa. Mun yi bayani akan cewa asalin aljani da shaiɗan duk ainihin abu ɗaya ne, sai dai shi wannan ainihin shaiɗan wanda ya fi shahara da Iblis kan Ubangiji da ya yi shi ainihin ya zama fitacce ko kuma rarrabe daga cikin. Sannan muka yi bayani dangane da cewa sai da Allah ya fara halitta aljanu sannan ya halicci mutane kamar yadda Alkur'ani ya bayyana. Mun yi bayani dangane da wasu siffofi na ainihin shaitan wanda ya shafi ainihin wato munin halittar shi da makamancin haka. Sannan muka bayani akan wajabcin imani da gaibu, saboda matsala ta aljanu abu ne wanda yake a ɓoye, babu wata hanya da za mu iya gane cewa akwai su sai ainihin abin da Allah ya bayyana mana a cikin Alkur'ani, ma'aiki ya mana sharhi a cikin sahihai. To aka ce yana daga cikin wajibin imani na ainihin musulmi ya imani da ainihin wato kasancewa dukkanin al'ummomi tun da kai akan cewa akwai ainihin aljanu. Sannan muka yi bayani dangane da cewa kasancewar baka san abu ba ko baka gan shi ba, ba babu wannan abu ba ne. Sannan ƙarshe muka tattauna matsala dangane da abin da ya shafi bayani akan hukuncin mutumin da yake musun cewa akwai aljanu din, don an samu wasu tsiraru cikin al'ummar musulunci suna ainihin inkarin cewa ainihin wato babu wata halitta wadda ake kiranta aljanu. Wasu suka ce ai ba wani abu ne aljinnu ba, ai shine mutum din shine aljani, saboda haka da aljani da mutum duk abu ɗaya ne. Wasu suka ce da aljanu da mala'iku duk abu ɗaya ne. Waɗannan aƙidoji ne dukkan su waɗanda sun fita daga tsari na addinin musulunci. Sannan a kashi na biyu na waccan muhadara da ta gabata muka yi bayani dangane da ɗabi'a ta su aljanu ɗin. Mun yi bayani dangane da cewa kamar yadda mu mutane da sauran ainihin dabbobi suke ci suke sha, haka su ma aljanu suna cin abinci kuma suna ainihin shan abinci, suna shan abin sha. Sannan muka yi bayani akan kasancewa aljanu su ma jinsi biyu ne, ma'ana akwai namiji a cikinsu akwai kuma mace, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn, daga komai mun halicci namiji da mace. Sa'annan muka yi bayani akan cewa su kansu bayan kasancewa akwai namiji da mace a cikinsu kuma suna yin auratayya a tsakaninsu, wanda ainihin wannan auratayya ta su har suna samun ainihin zurriya. Allah ya tabbata mana da haka a cikin Alkur'ani da kuma ainihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisan shi sahihai, da kuma ijma'i na al'ummar musulunci ya tabbatar da haka. Sa'annan muka yi bayani dangane da al'amarin da ya shafi inda aljanu suke zaune. Muka ce aljanu suna rayuwa ne a wannan sararin duniya inda muke rayuwa, Sannan muka yi bayani a wuraren da suka fi zama kamar banɗaki da bola da wuraren ƙazanta da dokin ƙofa da makamantansu. Sannan da lokutan da aljanu suka fi ainihin kai da komowa shine lokacin da almuru ya fara shiga. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni da cewa idan almuru ta yi, sai ainihin kama yara a zazzaunar da su, waɗanda za a zazzaunar da su, waɗanda ya kamata a goya su kuma sai a goya su, saboda a lokacin aljanun suke ainihin kai da komowa. Sannan muka yi bayani a wancan mako cewa wurin da shaidanu suka fi dandazo da kuma ainihin tabbatar da miyagun ayyukansu su ne wuraren da aka fi saɓan Allah. Sa'an nan kuma sai ainihin kasuwanni. Kasuwanni ainihin aljanu suna zuwa da shaidanu su je can su ta sababar da banna da fasadi. Mun yi bayani akan waɗannan al'amura a makon da ya gabata. To sai bayani dangane da har wa yau akan ainihin abin da ya shafi wasu nau'ukan na wuraren zaman aljanu, wanda a nan ne a muhadarar mu ta tike a wancan mako, shine aljanu suna ainihin da son zama a wuri wanda yake tsakanin rana da inuwa, ma'ana inda zai zama rabin jikinsu yana inuwa, rabi kuma yana rana. Suna da sha'awar zama a wurare irin waɗannan. To bayan wannan sai ainihin muhadarar mu ta yau sai ta ci gaba da izinin Allah dangane da abin da ya shafi ɗabi'a ta su aljanu ɗin. Kamar yadda mu mutane muke da dabbobi, haka su ma aljanu suke da dabbobi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani a cikin hadisin da Abdullahi dan Mas'udin ya ruwaito, wanda yake al-Imamu Muslim ya fitar da shi, cewa aljanu sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da abincin da za su rinka ci, ma'ana waɗanda suka musulunta. Sai Annabi ya ce ya roƙa musu Allah akan cewa duk wani ƙashi wanda suka zo wucewa za su matuƙar an yanka wannan dabba da ke. Bayan wannan sai ainihin muhadarar mu ta yau sai ta ci gaba da izinin Allah dangane da abin da ya shafi ɗabi'a ta su aljanu ɗin. Kamar yadda mu mutane muke da dabbobi, haka su ma aljanu suke da dabbobi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani a cikin hadisin da Abdullahi dan Mas'udin ya ruwaito, wanda yake al-Imamu Muslim ya fitar da shi, cewa aljanu sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da abincin da za su rinka ci, ma'ana waɗanda suka musulunta. Sai Annabi ya ce ya roƙa musu Allah akan cewa duk wani ƙashi wanda suka zo wucewa za su matuƙar an yanka wannan dabba da ke wannan ƙashi ya fita daga jikinta, matuƙar an ainihin yanka ta da sunan Allah, Allah ya halatta musu da ainihin su ci wannan ainihin ƙashi. In suka ɗauka zai waye gari ya zama da tsoka a jikin shi. Mun yi bayanin wannan a makon da ya wuce. Sannan suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da cewa wani irin abinci ne dabbobin su za su rinka ci. Annabi ya ce dabbobin su su rinka ainihin cin kashin dabbobin mutane. Wannan ya nuna mana cewa ashe suna da dabbobi, kuma abincin dabbobin nasu shine ainihin kashin da dabbobin mutane suke yi. Wannan ita ce wannan matsalar a taƙaice. Sai kuma bayani akan wasu ainihin Alan da kun haƙura da rediyon nan ku ɗauke shi don za ku yi disturbing ɗin. Da ka haƙura ne in ka samu ƙasar. Akwai wasu nau'i na dabbobi waɗanda yake mutane ke mallakar su, amma kuma waɗannan dabbobi shaiɗanu suna tare da su diman da'iman. Daga cikin waɗannan dabbobi akwai raƙumi. Raƙumi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da al'imamu Ahmad da Ibn Majah da Baihaqi suka fitar da shi, Annabi ya ce an halicci raƙumi ne daga ainihin aljanu. Ma'ana halittar raƙumi daga aljanu aka halicci shi raƙumi. Wata ran Annabi ya zo ya ne musu bayani dangane da ainihin halitta ta shi raƙumi ɗin, sai ya ce ko ba kwa ganin yadda idanuwar raƙumi suke juyawa ne? Ka kalli idan raƙumi da kyau ka gani, zaka ga in ka haɗa ido da shi za ga yana neman ya firgita ka, za ga yana wani warwar haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce asalin raƙumi an halicce shi ne daga ainihin shaidanu, daga aljani. Sa'annan Annabi ya ce a saman doron bayan kowane ainihin raƙumi akan tozan shi to akwai ainihin shaidani. Annabi ya ce idan za ku hau sai ku ainihin ambaci sunan Allah. Duk inda raƙumi yake shaidanu suna ainihin taruwa a wannan wurin.
Shi yasa yana daga cikin sirrin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana yin sallah ainihin a wurin da raƙuma suke ainihin durƙusawa. Bayan wannan kuma sai bayani dangane da ainihin dama da iko da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa su aljanu da shaiɗanu wajen yin ainihin wasu al'amura waɗanda yake waɗannan al'amura sun gagara ainihin sauran halittu, musamman mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe wa su ainihin aljanu gaggawar tafiya ko kuma gaggawar yin wani abu a cikin ɗan lokaci wanda yake ainihin takaitacce. Ya kamata ku samu natsuwa, jama'a. Qur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani dangane da horewar da yawa Annabi Sulaiman dangane da aljanu. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa ya horewa Annabi Sulaiman aljanu yadda yake yana sarrafa su yadda yake so, amma da izinin Allah. A wata rana Annabi Sulaiman ya zauna, sai ya ainihin ɗaga kanshi sai bai ga alhuda-huda ba. Nau'i ne na tsuntsu da yawanci jama'a sun san shi, wanda yake yana daga cikin khurafa jahiliya, ma'ana ƙarya wadda yake ainihin wato aka gada, kunne ya girmi kaka, kunne ya girmi kaka ko Bahaushe yake cewa wai duk bishiyar da alhuda-huda ya tsaya sai ya sauke Alkur'ani. Wannan magana ba ta da asali a cikin sunna. Sai Annabi Sulaiman yake cewa yaya aka yi banga alhuda-huda ba, ko ya tafi wani wuri ne bai nemi izini ba? Don Annabi Suleiman Allah ya haɗa mishi ga ilimi, ga annabta, ga kuma sarauta. Shi ne sai ya ce matuƙar alhuda-huda ya dawo, in bai kawo wani dalili na tafiyar shi babu ɗaukar izini ba, zan kama shi in mishi azaba mai tsanani ko kuma zan yanka shi. Da alhuda-huda ya zo, aka gurfanar da shi gaban sarki kenan. Ina ka je baka tambayi izini ba? Ya ce na je na gano abin da yake kai baka taɓa gani ba, kuma na zo maka da labari ne daga ƙasar Saba. Na je na samu wata mace, ita ce sarauniyar wannan gari, tana ainihin mulkar mutanen ainihin wannan ƙasa, sai dai kuma da ita da mutanen ƙasar maguzawa ne, ba sa bautawa Allah, rana suke bautawa. Sai wannan ainihin tsuntsu ya ci gaba da bayani akan cewa menene zai hana su ainihin su bautawa Allah, wanda Allah shi yake halitta kaza da kaza da kaza, Allah shi ke fitar da kaza da kaza da kaza, su koma suna bautar wani abu wanda ba Allah ba. Ma'ana wannan tsuntsun shi ma yana kishi dangane da dan menene za a je ana shirka kenan, ana ainihin hada Allah da wani, ko kuma ana bautar wani Allah a rabu da Allah. To shine sai ainihin Annabi Sulaiman ya rubuta wasiƙa, ya ce aje aka yi wannan sarauniya. Ya baiwa wannan tsuntsu ya ce je kai mata, tana zaune akan ainihin gadon mulkinta, wanda wannan gado na mulki yana daga cikin abin da shi alhuda-huda ya zo ya baiwa Annabi Suleiman labari, ya ce har ma tana da wani gado wanda yake na ainihin zaman sarauta ne mai matuƙar girma na ƙasaita. Aka ɗau wasiƙa aka je, tana kwance akan wannan gado nata, wannan tsuntsu ya sako mata wannan wasiƙa, sai ta ga wasiƙa kawai ta faɗo mata haka. Ta karanta wasiƙa, ta ga daga inda wasiƙa take, sai ta nemi shawara ga fadawanta. Me kuke gani? Suka ce ai al'amari yana hannunki, duk abin da kika ga ya kamata a yi shi za a yi. Ta ce waɗannan irin sarakunan da suka rubuta wannan wasiƙar ba za a iya musu da haka ba, abin da za a aika musu da dukiya mai yiwa a lallashe su su haƙura su ƙyale mu. An aiko da wannan dukiya, Annabi Sulaiman ya fushi, ya ce shi za a yaudara da dukiya, abin da Allah ya bashi ya fi abin da ainihin Allah ya bata, balle har ta samu wani abu daga ciki ta yaudare shi da shi. Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya ce wa aljanun da ke tare da shi, cikin kuwa ne zai je zo mini da gadanta, wannan gadon da ainihin ya tsone wa alhuda-hudan nan ido, har yake cewa wala ha arshun azim, tana da gado wani kasaitacce, waye zai je zo mini da wannan gadon tun kafin ita ta iso, ta zo ta samu gadon a nan? Sai aka samu wani cikin aljanu sai ya ce zai je zai ɗauko wannan gadon kafin a tashi zaman fada. Sai Annabi Suleiman ya ga wannan, ma'ana daga ƙasar Yaman, ƙasar San'a, a ce a ɗauko wannan ainihin abu a zo da shi zuwa Baitul Maqdis, zuwa kamar daga safiya zuwa azahar, Annabi Suleiman ya ga abin yayi tsawo, sai kau da kai. Sai wani ya ce zan je zan zo da wannan gadon kafin ka kifta idanka. Nan take sai ga gado ya bayyana a gaban shi. Annabi Suleiman ya godiya ga Allah, bai ce ai mu ai ba na wasa ba ne, sai ce ya gode wa Allah, kuma ainihin wannan abu Allah ne ya yi mishi don ya jarabce shi, shin zai gode wa Allah ko ko zai kafirce wa Allah? To shi yasa duk sanda Allah ya bayyana wani abu a hannunka kake ganin kamar karama ce ko wani abu na ci gaba, sai ka dubi kai kanka tukuna. Idan biyayya kake ga Allah, to ka ɗauka wannan abu ainihin karama ce ta bayyana a hannunka, amma ba alfahari za ka yi ba, sai kai godiya ga Allah, ka ƙara biyayya ga Allah ɗin. In ka ga cewa kai mai saɓon Allah ne, to istidraji Allah yake maka, ya maka talala ne, za ka hallaka kenan, sai kai ƙoƙarin sai ka tuba ga Allah. A shahid a cikin wannan kissa da na kawo ta Annabi Sulaiman shine wannan aljani da ya je ya ɗauko wannan gado kafin kiftawar ido na Annabi Sulaiman. Ma'ana Allah ya hore musu gaggawar yin abu yadda yake ba dukkanin halitta ce za ta iya yin wannan abu ba. Kamar yadda na fara ainihin bayani a makon da ya gabata, wanda yake ya kamata in yi tambihi tun daga wancan mako. So da dama a wancan mako ina magana zan ce na yi magana da wani aljani ya ce kaza ya ce kaza. Mun yi magana ne da wannan aljani ta hanya ainihin mun karanta mara lafiya alkur'ani ya buge shi, na fara magana da aljanin ta haka ne ainihin nake magana da aljani din. Hanya ce wadda Qur'ani da sunna suka zo da ita, saɓanin hanyar bori da bokanci wanda yake ainihin alkur'ani da sunna suna faɗa da su. Ba mamaki a yau ɗin nan ma zan ainihin iya buga misalai akan wannan, shi yasa ne tambihi akan wannan, dan a yanzu ɗin nan ma ina da manufa akan in buga misali akan wannan. Muna ainihin magana da wata aljana a jiya jiya ɗin nan ma an kawo wata mara lafiya daga Kaduna. Wannan mara lafiya mun zo mun yi mata karatu makonni 2 da suka wuce, aljanin da ke tare da ita ya buge ta. Yi magana aka tattauna da shi, ya ce ya rabu da ita. Muka tambaye cewa yana tare da shi da wani ne, ya ce eh, amma wannan ɗin da suka tare ba ta nan kusa, ta tafi wani wuri. Na ce to in ya gamu da ita ya shaida mata cewa kar ta sake ta sake dawowa wurin wannan mara lafiyar, in kuma ta sake dawowa idan aka zo aka yi karatu aka same ta ba za ta ji da daɗi ba. To tabbas ɗin kuwa shi ya tafi. Jiya mun sa an dawo da wannan mara lafiya, muka zo muka fara mata karatu, sai ta faɗi sai ta sume, sai muka samu wannan aljanar ce ta dawo. Na ce ba a gaya miki saƙon da na faɗi ba, ta ce an gaya mata. Me yasa ta dawo? To sai ta shigo. To muka ci gaba da karatu, aka ba ta wuya yadda ya kamata ta hanyar karatun Alƙur'ani. Alhamdulillahi rabbil alamin wal fadlu lillahi wahda. A wannan lokaci na ainihin ce ina mahaifinta yake, ta ce yana Kaduna. Ta ce to ta kira shi. A nan take da ta ɗan shiru wanda yake bai kai minti 1 ba, nan sai ga ainihin mahaifin ya halarto, sai muryar ta canza daga muryar mace sai koma muryar namiji. Aka tattauna da shi, sunan shi Abdulkarim, ya ce shi bai san cewa shi ta zo ta shiga wannan mata tana wahal da ita ba, ya ce don bai halatta musulmi ya zalunci ba. Ya ce kuma a yi haƙuri a roƙi wannan mata da ta yafe mata, kuma insha Allahu ba zai bar wannan ya tashi ta sake dawowa ba. Wannan ya faru a jiya kuma mun ɗauka a ƙasar, alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar wata guda da ya wuce ma haka ta faru. Wata aljanar an zo ana magana da ita, sai ta ce su biyu ne amma ɗayar tana jime ta. Nace to ta kira ta, nan take ita ma ta kira ta. A shahid a nan shine suna da gaggawar yin abu fiye da ainihin yadda duk wata halitta kake tunani. A yanzu aljani zai iya zuwa ƙasar Makka ya dawo yanzu yanzu nan ɗin nan, yanzu zaka ce je dawo, zai je dawo. Allah ya hore musu wannan. Duk baki ɗaya waɗannan al'amura ɗin suna yi ne ainihin da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Sa'annan tun kafin ɗan adam ya san zai fara zuwa sararin samaniya ta hanyar tafiya a cikin kumbo ko kuma zuwa duniyar wata ko makamantan haka ta hanyar jirgin sama, aljanu sun riga ya ainihin mutum fara yin waɗannan al'amura ɗin. Kamar yadda na fara faɗi tun makon da ya gabata, tun kafin a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, aljanu suna ainihin taka junansu, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, har zuwa sama. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara wani al'amari, mala'ikun da ke sama ta bakwai sai su tasbihi, In suka yi tasbihi, sai mala'ikun da ke sama ta shida waɗanda ke ƙasa da su sai su tambaye su me Allah ya faɗi, sai su faɗa musu abin da ya faɗi, su ma su yi tasbihi har zuwa ainihin sama ta duniya wannan da muke hange. A nan ne waɗannan ainihin shaiɗanun aljanu, idan waɗannan mala'iku na sama ta duniya suka faɗi abubuwan da Allah ya faɗi, wancan na sama sai jiyo, sai ya gaya wa mabi da shi, wannan ya gaya mabi da shi, wannan ya gaya mabi da shi, har zuwa ainihin na ƙasa. Shi kuma na ƙasa ɗin nan ya je ainihin ya gaya wa boka ko ɗan bori ko ɗan sihiri wanda ainihin suke mishi aiki ɗin. Kamar yadda na fara yin bayani a makon da ya gabata, mutum yana iya ainihin mallakar aljani kuma ya rinka sarrafa shi, matuƙar shi kuma zai wa aljanin abin da yake so. Amma babu yadda za ka mallaki aljani kana sarrafa shi sai bayan ya mai da kai kai kuma kafiri, in dai ta irin wannan hanya ne. Sai ya sa ka kayi wani abu wanda yake kafirci ne, ko dai ya sa ka rubuta wata sura ta Alkur'ani da jinin haila ko da fitsari, ko kuma ainihin ka ɗauki ainihin allo ka shafa kashi a jikin shi ya bushe, ya ce to ka ɗauki ainihin Alkur'ani ka rubuta a jiki, ko ka yi wani abu dai wanda yake zai tabbatar da ka ainihin kafirta tukuna, na hanyar wulaƙanta Alkur'ani ko sunayen Allah Maɗaukakin sarki ko makamantan haka. To sannan shi kuma ainihin sai ya sauƙaƙe kan shi gare ka, duk abin da kake so zai iya maka. Za ka iya tura shi ka ce je ya shiga jikin wani, shine za a je wurin boka ko ɗan sihiri ko ɗan duba a bashi kuɗi a ce ana son a haukatar da wani, shi kuma sai wakilta wannan aljani. Akwai aljanin da yake zai sharɗanta wa bokan da yake wa aiki kullum ya zo ya faɗi mai sujuda in gari ya waye, ya faɗi buƙatar shi. Za mu zo akwai wuri da za mu yi bayani akan waɗannan al'amura in Allah zuwa ƙarshen muhadarar mu, saboda a iya gane tsakanin malamai masu warkar da mutane ta hanyar ainihin karatun Alkur'ani daga cutar aljanu da kuma bokaye da 'yan sihiri da 'yan dabo, saboda mutane ba su san abin da ake kira boka ba, ba su san abin da ake kira Alkur'ani ba, sai suka haɗa abin sai ya zama musu ɗaya. Shi yasa da wanda yake fitar da ainihin aljani ta hanyar bokanci da wanda yake fitar da aljani ta hanyar karatun Alkur'ani duk baki ɗaya sai ainihin mutane suke kira bokaye. Wannan abu kuskure ne. Wasu kuma suna yi ne ba akan kuskure ba, akan zalunci ne, dan dai su ɓata mutuncin wasu mutane. Sai mu ce ainihin Allah ya shiryar da su. To saboda haka tun kafin ainihin mutum ya fara zuwa sararin samaniya, to su aljanu sun fara. To lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama ne Allah ya sanya matakan tsaro fiye da da. Shine suke cewa wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Suka ce ainihin sun shafa sararin samaniya, sun shiga sun fita, sai suka ga cewa tana cike da matakan tsaro, kuma duk wanda ya je yanzu za a biyo shi ainihin da tauraro wanda zai biyo shi ya babbaka shi. To wannan ainihin irin biyowa da akan yi musu da irin wannan tauraro ya taho da haske haka kamar wuta, shine wani aljanin in ya zo sai ya riske shi sai ya kashe shi, to shikenan an huta. Wani aljanin ya biyo shi sai ya karya shi ko ya nakasa wannan aljanin, sai ya samu wata bola ko wata tsohuwar shadda ko wani ainihin wuri mai ƙazanta ko gidan tururuwa sai ya zauna yana jiya. Kai kuma da wauta sai ka je ko kuma ƙuruciya ka ce za ka yi fitsari a wurin. Yana zaune yana jiya, kai kuma ka zo kai mai fitsari a ka sai ya hankaɗe ka, shikenan sai a ce wani yayi gamu. Shi yasa shari'ar musulunci ta hana yin ainihin wato fitsari a irin waɗannan wurare. Ka je ka samu gidan tururuwa ka ce za ka yi fitsari a wurin, ko kuma ka samu wani wuri haka mai haɗari ka ce za ka yi fitsari ko za ka yi kashi a wannan wurin, saboda irin su sukan ainihin zauna a wannan guri. Ya kamata na waje ɗin nan sai su saurara da Allah. To sai wata aƙida ta jahiliya sai ta shigar wa mutane. Wannan aƙida ta jahiliya da ta shigar wa mutane ita ce, sai mutane suka samu aƙida akan cewa duk sanda aka ga tauraro ya zo ya wuce ɗin nan ya haske kamar bakin wuta, wai a wannan rana an haifi wani waliyi ne ko kuma wani waliyi ya mutu. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu ainihin mutane cikin wannan al'ada ta maguzanci. Wata rana suna zaune da daddare sai irin wannan tauraro sai ya zo sai ya wuce. To ya zo ya wuce sai ya ce a jahiliya in haka ta faru me kuke faɗi? Sai suka ce ai mukan ce an haifi wani babban mutum ne ko kuma wani babban mutum ya rasu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari akan cewa ai shedanu ne suke jeran giya, sukan je su je labaran da ke sama. Shine Allah yakan ainihin jeho wannan Bakin wuta da ya biyo su don ya hallaka su. Shi yasa ainihin tabi'i mashhuri ɗin nan Qatada yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci taurari ne dan ɗayan abu uku: dan ya zama mutane su rinka shiryuwa da su. Idan Allah ya hore maka sani akan ilimin tauraro, idan kana tafiya a cikin daji ko kuma a cikin sahara, in ka rikide ka ruɗe ka kasa gane inda garin ku yake, in ka ɗaga kai ka kalli ainihin taurarin haka, zaka iya gane inda garin ku yake. Ba bokanci ba ne, ilimi ne, ka je ka nema. Mun gane wannan ko? Malamai sun yi rubuce-rubuce akan haka. In dare yayi yanzu haka da taurarin za su bayyana haka, kana nan Zariya kayi makuwa wajen ina Huntuwa take, in ka ɗaga kai ka kalla, ka kalla, ka kalla, za ka iya ganowa da izinin Allah. Ilimi ne. Duk abin da baka sani ba, karkai saurin cewa bokanci ne ko kafirci ne. Daga baya ka zo ka gane daidai ne, kuma ka zo kana shigi kana fice. Mun fahimci wannan ko? To hikima ta farko kenan ta halittar su. Wannan ya zo da shahidi a cikin Alkur'ani inda Allah yake cewa wa bin najmi hum yahtadun. Mutane suna shiryuwa da ainihin taurari wajen ainihin tafiya. Wannan abu suna yin shi tun a jahiliya, kuma addinin musulunci ya zo ya cire jahiliyar da ke ciki, ya tabbatar da abin da yake daidai. Sannan hikima ta biyu wajen halittar taurari shine su zama ainihin ado ga sama. Inna zayyana samaa ad-dunya bi zinatin al-kawakib. Allah ya ce mun ainihin ƙawata sama ta duniya ɗin nan da ado na taurari dan ainihin su zama ado. Yanzu abin da yake sawa kake ganin ainihin wato rashin hasken taurari ɗin nan shine kasancewar ainihin wannan haske na lantarki da ya zo. Dama wasu malamai sun fassara ayar da take cewa wa idan nujumun kabara, lokacin da aka samu hasken taurari ya tufa, to alama ce ta tashin alkiyama. Wasu suka ce ba yadda ake fassara ba ne, shine zuwan wannan haske na lantarki. A da in dare ya waɗannan taurari su ke suke haskaka sararin samaniya. Ko Allah yake duk lokacin da kuka ga hasken tauraruwa duk saurari tashin alkiyama. Ko wasu malamai suka fassara wannan aya da cewa halartowar wannan haske na lantarki. Yanzu waye yake sauraron cewa ainihin wato tauraro haska mishi gari ko haska mishi tsakar gida? Babu wanda yake saurare. Ashe alama ce ta tashin alkiyama. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Ka karanta littafin ainihin Al-Ghumari mai suna Mukhtara'at al-Asriyya, duk ya magana akan waɗannan al'amura din. Hikima ta biyu ta ainihin halittar taurari kenan, su zama ado ga sama. Sannan hikima ta uku kuma ya zama rujuman lishayatin. Waɗannan shaidanu da ke zuwa jiyo maganganu ɗin nan da ainihin Allah Maɗaukakin sarki yake kaddarawa, su je su jiyo su tun kafin su faru, su zo suna ba da labarin su a wannan ainihin sarari na duniya. To Allah ya halicci taurari ɗin nan don ya rinka ainihin jifan su yana hallaka su da su. Wallahu a'lam. Wannan kenan. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya hore wa su aljanu da shaidanu hikima ta ƙere-ƙere da kuma ainihin sana'anta abubuwa waɗanda yake har zuwa yanzu sun gagari mutum da ya yi irinsu, ko kuma tun kafin mutum ya fara yin ƙere-ƙere da fasaha irin wannan, su ainihin shaiɗanu da aljanu sun riga mutum akan yin waɗannan al'amura ɗin. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin irin hidimar da suke wa Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, cewa daga cikin aljanu akwai waɗanda aka hore wa Annabi Sulaiman, waɗanda ainihin wato suke aiki gaba gare shi da izinin Allah, wanda kuma duk ya karkace daga ainihin umarnin da Annabi Sulaiman yake bashi, Allah ya alkawarin zai ɗanɗana mishi azaba mai raɗaɗi. Daga cikin irin ayyukan da ainihin suke wa Annabi Sulaiman shine sukan ainihin yi mishi haƙe-haƙe na ma'adinai a ƙasa. Tun kafin ɗan adam ya san zai fara waɗannan abubuwa, su ainihin suna yi. Su haƙo ma'adini a ƙasa, sannan su yi gine-gine gidaje waɗanda yake na sama da sassaƙe-sassaƙe da kuma ainihin kwanuka waɗanda suke masu siffa na tangaran da shafa da makamantan waɗannan. Wannan ya faru tun kafin mutum ya san zai ainihin fara irin waɗannan ƙere-ƙere. Sannan Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah a cikin littafin shi Majmu'ul Fatawa Kubra, a cikin mujalladi na 11, shafi na 309, ya kawo wani labari dangane da wani shehu wanda yake ainihin aljanu su ne mishi hidima, Za mu zo mu tattauna insha Allah nan gaba game da aljanu su rinka maka hidima, ka rinka sa su su ne maka kaza, su ne maka kaza, ko ya halatta a cikin addinin musulunci? Insha Allah za a zo a tattauna. Ya kawo wani shehu da aljanu suke mishi hidima, ya ce wannan shehu yana ba shi labari cewa aljanun da suke mishi hidima suna ɗauko mishi labarai daga nesa, yana jiyowa na waɗanda suke neman agaji da shi, yana jin ainihin mai kiran shi a kunnen shi, kuma yana ba da ansa nan take, ansa tana ainihin kaiwa ga wancan wanda yake neman agaji ɗin gare shi. Sai wani malami a Sheikh Suleiman Al-Ashkar yake cewa wannan alama ce ta cewa tun kafin mutum ya san zai fara kirkiro rediyoyi da telefon, ashe aljanu sun fara irin wannan abu. Don wannan sura in ka kalla sura ce ta salula ko kuma telefon. Kana nan kana magana, nan nesa yana jin ka, shi kuma yana magana, kai kuma kana ji. Su aljanu sun fara wa mutane irin wannan hidima tun kafin ɗan adam ya fara wannan tunani. Sannan wannan shehu ya ce sukan ainihin nuna mishi abubuwan da suke faruwa ga wasu muridan shi a can nesa ta bayan ainihin gilashi haka. A bayan wannan gilashi sai zama kamar ruwa ne. In ka gwada wannan zaka ga kamar talabijin kenan ko kuma ainihin bidiyo ko satellite ko makamancin haka. Ma'ana su sun fara irin waɗannan al'amura tun kafin mutum ya san zai fara yin haka. Wannan matsala Ibn Taymiyyah yana faɗin ta yau kamar shekaru 600 da suka gabata. Saboda haka sun rigayi mutum wajen tsere-tsere da sana'ance-sana'ance iri-iri waɗanda suke mabambanta da juna. Bayan wannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya hore su ainihin aljanu rikida su zama sura iri-iri, duk abin da suke nufi su zama Allah maɗaukakin sarki ainihin yakan ba su ƙudura akan ainihin su zama wannan abu. Sai dai abin da shaitan bai isa ya zama ba shine bai isa ya suranci da sura Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Amma bayan haka shaitan ko aljanu zai iya surantuwa da kowace irin sura da baka tsammani. Mun sha hira da wasu aljanun da suke ba mu labarin cewa aljani yakan rikide wa mace ya zo mata kamar mijinta da daddare, su zauna su yi hira da komai da komai, ta yadda da shi komai da komai, sai daga ƙarshe sai ta fahimci ba mijinta ba. Suna da irin waɗannan al'amura ɗin. To Allah ya hore musu rikida su zama ainihin halittu iri-iri. Daga cikin irin halittun da suka rikida su zama, Allah ya hore wa aljani yakan rikida ya zama ainihin sura ta mutum. Wajen rikida su zama sura ta mutum ɗin ne sai ainihin suka kasu kashi. Akwai waɗanda in sun zo rikida Allah yakan ba su dama su rikida gaba ɗaya su zama mutum gaba ɗaya. Babu abin da zaka gani ka iya gane cewa aljani. Akwai wanda kuma ainihin in ya tashi rikida ɗin zai rikida gaba ɗaya ya zama mutum. Sai dai kafafuwan shi sukan kawo mishi cikas su zama ainihin kafafuwan mutum, sai su zama kafafuwan kofato kamar na doki ko raƙo. Irin wannan ya faru da ainihin wata aljana da take tana rikida tana zama budurwa kyakkyawa, ta je ta tsaya ainihin maza suna ɗaukan ta, ta je tana ainihin ba su tsoro. Har na tambaye ta inda take tsayawa, tace tana tsayawa can randa ta ƙofar maciya. Wannan muna nan da ƙasar ya watsu a hannun wasu daga cikin ƴan uwa, alhamdulillah rabbil alamin. Tace wani ya taɓa ɗaukan ta, ya je sai da ta kwanta a gado ya ga kofato kofato sai ya tsalle. Tace a malam yaya? Yace ai ban gane ba ne. Tace to tunda baka gane ba sallama ni in tafi. Sakara magalla. To wannan aljanna ce muke magana da ita, muna cikin magana sai ta ɗauke, sai ta shiru. Sai na ce mata me kafar katako? Sai ta tuntsire da dariya. Sai ta ce dan me kake ce mana me kafar katako kane mana dariya? Na ce an yi muku dariya ɗin. Ta ce zan fito fan tsorata ka. Na ce ki fito ɗin. Ta ce in fito ɗin. Na ce ki fito ɗin. Zan fa fito mu ga mun tsorata ka. Na ce ki fito ɗin. Wannan mun yi haka da ita. Daga ƙarshe kuma ta zo ta ainihin tuba, ta karɓi addinin musulunci sahihi, har muka yi alkawari da ita, ta ce za ta halarto makaranta inda ainihin mata suke karatu. To saboda an yi ta don wani aljanin sai mun yi mishi lugudan karatun alkur'ani ya lausasa jikin shi yake yin magana. Don a lokacin mun yi da ita ce magana, ta ce ba za ta yi magana ba saboda yar uwarta ce magana na ɗauka a kasa, duk inda suka kewaya a Zariya sai su ji tana tona asirinsu. Saboda haka ita ba za ta yi magana ba.
To da aka yi mata karatun Qur'ani ya lausasa jikinta. Abin da muke so mutane su fahimta shine Alqur'ani yana da daɗin ji amma ga mu'mini ko da mu mutane. Amma Alqur'ani yana da zafi da wahalar ji ga waɗanda ainihin suke fasikai ko da a cikin mu mutane. Akwai layi da na sani a nan Tudun Wada, illa asari ya fari ce zaka je ka samu da karuwai da 'yan daudu da 'yan iska ga sunan sun taru. Ka kaddara ko ba fassara kai ba, ka je ka riƙe Alqur'ani kana tilawa kana karanta ka sa lasifika, duk za su fashe ɗaya bayan ɗaya, za su zare su baka wuri. To balle aljanu, sai wai mutum ya ce yaya za a yi musulmi kuma a ce aljani musulmi kuma karatun Qur'ani yana azabtar da shi? Mutum ma fasiki karatun Alqur'ani yana azabtar da shi. Kuma wannan ai mu'jiza ce ta Alqur'ani. Zaka ji ana karatun yana ihu, ana karatun yana ihu. In ka ce akwai zafi sai ce da zafi, ya kai wuta sai ce ya fi wuta. Wannan kadai ya isa ya tabbata mana da mu'jiza ta Alqur'ani. Yanzu akwai kasan nan da da za mu zo da shi nan mu sa shi ya playing kamar rabin awa, in Allah so wanda yake da aljani tare da shi zai make shi. Karatun Qur'ani ne kuma ba wani siddabaru ba, ba wata sura bace, Suratu Safat da Ayatul Kursi ana sawa nan yayi playing, ya buga ya buga, kana da aljani yanzu zai make ka. Wannan ba mu'jiza ce ga Qur'ani ba? Idan ƙasar ɗin da ke wurin mu kana shakka akan shi, ka je ka samu ƙasar ɗin da ke wurin ka kai kanka, ka haɗa Suratu Safat da Ayatul Kursi, ka cika ƙasar awa ɗaya, ka sa ka gani ga wanda yake da wannan larura zai make shi. In ya make shi kuma, to kuma dabara ta rage gare ka. Wannan mu'jiza ce ta Alqur'ani. Ina fatan mun fahimci wannan. To shi yasa sukan rikida sukan zama ainihin mutum. A lokacin yaƙin Badar an samu shedan ya rikida ya surantu da surar wani wanda yake kafiri ne a da, mai suna Suraqatu ibn Malik al-Mudlaji, amma ya dawo ya musulunta da falala Allah. Sai ya rikida sai ya zo wa ainihin mushrikan Makka a sura ta ainihin jarumin mayaki, ya ce ku zo, ni makwabci ne gare ku, yau zan taimake ku, babu wanda zai galaba da akan ku yau matuƙar ina tare da ku. Sai da ya ja su tukuna, kafirai suka yaudaru, sai da ya ja su fili tukuna aka shiga daga, abin da ya rage kadai a fara ainihin yaƙi din. Sai kawai sai ya kauce sai ba su wuri, sai ya ce ni ina ganin abin da ba kwa gani, kuma ni ina tsoron azaba Allah, sai gudu ya ba su wuri. Kaga a nan ya rikida da sura ta mutum. To shi yasa zai iya rikida da surar ka kai ɗin nan yanzu zo ainihin ya yaudari wasu waɗanda suke mabiyanka.